Kuke a gida? Fatan kun tashi lafiya. Gaskiya zan zo in yi wata magana da mun taɓa yin ta a TikTok ba. Kusan ba komai nake so ma bakina a ciki ba. Amma wannan farin ciki ya hana ni in kama bakina in yi shiru. Kasa akwai abin da zai zo ma mutum na farin ciki wanda ba za ka iya yin shiru ba sai ka nuna farin cikinka a zahiri. To wannan shine dalilin da yasa na ce bari in zo in yi wannan bidiyo akan auren da an kai jiya ne ko shekaran jiya na Adam A Zango. Gaskiya na shiga farin ciki sosai. Ana yin aure da dama muna gani ni, amma gaskiya ni ba auren da ya burge ni irin auren Adam A Zango da wannan baiwar Allah. Gaskiya auren yayi saboda Adam A Zango, wannan baiwar Allah ka riƙe ta hannu biyu. Gaskiya baka da masoyiya da ta wuce ta. Duk macen da za ta aure ka a yanayin da kake yanzu ba kamar Adam A Zangon ka na baya, to ba ƙaramin son ka take ba. Dan haka magana auren sa ke yanzu dai Adam A Zango muna maka fata Allah ya sa ya ƙare. Saboda wannan yarinyar sai dai kai ka bar ta ba dai ta barka ba. Duk macen da za ta aure ka a yanayin yanzu da kake, to wallahi ba ƙaramin son ka ba ne, za ta iya rayuwa da kai a kowane hali. Fatan mu dai ku zauna lafiya, ke kuma ki ba mara kunya. Kai ma Adam A Zango ka ba mara kunya. Yanzu dai kan an ƙare, ka haɗu da masoyiyarka ta zahiri ta gaskiya wadda za ta iya rayuwa da kai a kowane hali. Sai dai in kun ka ba kanku matsala. Magana gaskiya kenan. Dan haka ina taya ku murna, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sa mutuwa ta raba. Muna farin ciki sosai da wannan auren.